القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon sake haɗuwa a cikin wannan fili mai albarka na alaƙar musulmi da Alƙur'ani, wadda gidan TV na Sunna yake yayatawa tare da dukkan sauran tsare-tsaren shirye-shirye na musulunci da saƙonni da karantarwa da yake isarwa al'umman musulmai a sansanin duniya daban-daban. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa, kuma Allah ya datar da waɗanda suke wannan ƙoƙari ɗin bisa tafarki mai kyau da kuma tafarkin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye kawai za mu tafi zuwa ga abin da muka fara bayani a kansa a darasin da ya gabata na ayoyi da Allah subhanahu wataala yake yaba manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ga misalai, mu ɗauko misalai daga ƙarshe, sai mu kwatanta da irin yadda rayuwar mu take ciki a yau, da mu al'ummar musulmai da ma waɗanda masu ma ba musulmai ba, su fahimci menene musulunci, su fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuma mu musulmai mu ƙara gane matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yi aiki da abun da ya kamata, mu kuma tsaya mu bashi haƙƙoƙinsa, mu tsaya iya inda Allah ya tsaye da shi. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan yana tabbatar mana da cewa Allah ya umarni da ayi koyi da annabi shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ayar tana nuna mana a taƙaice cewa aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga kowa da komai. Misalai kawai za mu ɗauka akan wannan, cewa aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga komai. Sannan da aya ta gaba da Allah subhanahu wataala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana bisa wasu ɗabi'u masu daraja, masu girma, masu mahimmanci. Wayannan ayoyi, akwai ayoyi da yawa wanda aka ambace su a darussan da suka gabata, amma za mu taƙaita da wa'innan da ba da misalai a kai, sai mu auna da rayuwarmu da abun da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya kuma gina manzonsa a kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wata irin tarbiyya don tabbatar da maganar Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa innaka la'ala khuluqin azim ɗin nan tabbas magana ce wacce take tabbas, kuma magana ce wacce take ta gaskiya, magana ce wacce ta fito daga mahalicci, mahaliccin sammai da ƙasai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan muka duba rahama lil alamin ɗin nan, annabi sallallahu alaihi wasallam, in muka ɗau misali, wata rana za a tafi wani yaƙi wadda akwai mutum wajen mutum 1000 ne a cikin rundunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka shirya za a tafi, amma an samu ƙarancin guziri, kuma ga yunwa a jikinsu. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana cikin jin yunwa, ba abinci isasshe. Sai Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ya lura da manzo sallallahu alaihi wasallam yana tattare da yunwa ga alamar yadda fiskarsa take nunawa. Da aka yi shigo yake gaya wa Ummu Abdullah, abin nan matarsa kenan, yake ce mata shi yana ganin alaman cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin yunwa, me suke da shi? Ta ce akwai sauran nama ko kuma ba su da komai illa ɗan tinkiya da yake na. Jabir ya ce a yanka, kuma a ɗauko in nama ne a ɗauko shi. Misali Kawai a ɗora shi a tukunya a girka don manzon Allah ya ci sallallahu alaihi wasallam kafin a fita, tare da cewa ba zai ishi kowa ba. Don haka iya manzon ce za su ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir bin Abdullah ya bar matarsa tana girka wannan abu. Lokacin da ta girka yana kan tukunya, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa kusa da shi, ce ya Rasulullah, akwai wani ɗan abu a gida, ya kamata mu je ka ci wannan abincin kafin mu fita. Shi bai ci ba, matarsa bata ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji abin da Jabir ya faɗa sai ya ce to a yi shela, dukkan rundunan nan su ji labari cewa Jabir bin Abdullah ya ce akwai abinci a gidansa, a je a ci. Shi kuma alhali ɗan abinci ne ɗan ƙanƙani wanda manzon Allah ne kawai zai ci sallallahu alaihi wasallam. Da aka Jabir bin Abdullah ya ce a'a, ko manzon Allah bai ji ba ne, gashi ana ta shela ana sanar da mutane a zo gidan Jabir akwai abinci, a zo gidan Jabir akwai abinci. Wannan ya tada hankalin Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Ya zo gida a guje ya ce wa matarsa ga abin da manzon Allah ya faɗa fa sallallahu alaihi wasallam. Ta ce in dai shi ya faɗa ba wani abu ai, ba za a abun nan ba, insha Allahu ta'ala ba za mu kunyata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, Jabir yana gaba, za a je gidansa, ga runduna gaba ɗaya an taho mutum 1000, an doso gida ga ɗan abu akan tukunya. Ya ce ka ce wa iyalinka kar ta sauke tukunya. Saboda haka bata sauke tukunya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a lokacin kusan duk Madina ana cikin ƙarancin abinci, hatta waɗanda ba musulmai ba, hatta Yahudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya ya ce yi mun izini in shiga gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida tare da Jabir. Tukunya tana kan murhu. Ya ce ka rinka kira mu mutane goma goma su rinka shigowa. Mutane 10 su shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo tirurruka, sai a rinka yana ɗiban abincin yana zuba da hannunsa sallallahu alaihi wasallam, yana ɗiba yana zuba, yana ɗiba yana zuba, sai mutum 10 sun ci abinci sun ƙoshi dam. Sannan ya ce kun ƙoshi? Su ce eh. Ya ce ka sake da mutum 10. Aka yi haka sai da aka yi haka sau 10, shine mutum 1000 kenan. Sannan ya ce a raba abincin, duk wani gida a Madina da yake buƙatan abinci a raba. Sai da duk ko ina a Madina aka raba abinci, kowa ya ci abinci tukuna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan tukuna ya zauna shi ma don cin wannan abincin. Ma'ana bai ɗanɗana ba tun farko har sai da kowa ya ƙoshi. Abin da ya samu ka kawo wannan shine muna so mu nuna shugabanci da jajircewa da tausayin talakawa irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya kai ga abincin da kowa yake buƙatuwa zuwa gare shi yake sha'awa, amma sai gashi nan shine mai rabawa, amma ɗanɗanawa bai yi ba sai da kowa ya ci abinci ya ƙoshi. Ba iya rundunarsa kawai ba, hatta gidajen da ba musulmai ba wanda suke cikin Madina sai da aka kai masu wannan abinci, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci. Wannan idan ka duba shugabancinsa, ka duba tsarinsa, za ga cewa ya sha bamban da da yawa daga cikin masu shugabanci musamman a wannan ƙasar tamu, musulmai daga cikinsu da ma waɗanda ba musulmai ba. Wannan ke nuna mana cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Faɗin Allah da farko cewa ba mu aiko ka ba sai rahama ga talikai, wannan ya tabbatar mana da rahama. Ba mu lalle kana bisa ɗabi'u masu kyawu, wannan ya tabbatar mana da ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu kyawu. Da a ce wani shugaba ne mai son rai, shi kaɗai ma zai zo ya ci abincin ya fita ya tafi abunsa. Amma ya gayyato mutane, ba iya wa'innan ba, dukkan Madina aka rinka raba abinci, sannan tukunna ya samu damar cin abinci. Wanda ke nuna mana haka kowane shugaba ya dace ya yi. Duk abin da aka ce gashi nan na arziki ake so a yi amfani da shi, ya kamata ya gabatar da talakawansa akan abun kafin shi ya gabatar da personal interest ɗinsa. Sai kowa ya gamsu sannan tukunna ya shiga. Ba ma personal interest ya wuce gona da iri ba, a'a, satisfaction nasa, wato gamsuwa tasa ta abun da ya zama wajibi ya gamsu da shi ma, ya kamata a ce sai ya yi amfani da bawa talakawa sun amfanu da shi sannan ya. Kuma haka musulunci yake, kuma haka koyarwar musulunci take, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, haka kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Wanda ke tabbatar mana cewa Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Da wannan ya sanya hatta dabbobi sun san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zalunce su, sun san wa za su kai ƙara zuwa gare shi, saboda baya zalunci, baya handama, baya son kai, baya wuce gona da iri cikin haƙoƙin talakawansa da kuma haƙoƙin sahabbansa da yake tarbiyyantarwa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wucewa, ya ɗan fita gefe a Madina, sai ga mutane a tare a wani shinge. Kowa ya tsaya carko-carko, yana leƙa sai ga wasu raƙuma ne guda biyu kawai suka tada tarnaƙiya, suna ta rikici. Me su ya kasa kama su, kuma duk wasu masu taimako sun kasa isowa kusa da su. Ɗaya babba, ɗaya safe ƙarami. Suna ta tarnaƙiya, sun ƙi yadda da kowa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa shingen, babban da ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya doso shi a guje, yana zuwa sai ya gurfana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana buɗe hancinsa, yana gurnani, yana gurnani. Ƙaramin ma sai zo a guje, shi ma sai kamar yadda babban ya aikata, yana gurnani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa kan wannan raƙumin, ya ce ina mai wannan raƙumin? Aka ce gashi nan. Ya ce ya kawo kukanka cewa kana azabtar da shi, kana azabtar da shi ta yadda kana ɗora masa kaya baka ba shi abinci mai yawa. Wannan me ashe raƙumin nan ya san cewa manzon Allah rahmatan ne lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce hatta ga dabbobi, sun san matsayin da yake. Saboda haka ya ce kar ka sake azabtar da wannan raƙumi din. Daga lokacin ya kama shi ya miƙa mai shi, sai raƙumin ya kwantar da hankalinsa ya yadda. Shi kuma wannan mutumi ya ɗau mataki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya, sai ga wani raƙumi a guje ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana haniniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mai wannan raƙumi? Aka ce gashi nan. Ya ce ya zo ya bayyana cewa kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa. Ka duba rahama irin wadda dabbobi suka gane ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ilhama da Allah ya musu. Wannan yana nuna mana cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin faɗi ne wanda yake tabbatacce a aikace. Sannan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mu musulmai ya zama wajibi akan mu mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abun da za mu yi. Shugabanci ne, abubuwa da duk suka kamata a yi ya kamata mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana idan muka duba muka ɗau wani misali, ko kuma kafin wannan, bishiyoyi wannan suna sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan bi umarninsa saboda yadda da yanayinsa da yi. Wato idan mutum shugaba ya zama mai adalci, kowa Allah zai hore masa shi a cikin talakawarsa. Sai ba za a rasa irin shaidanu da wasu mutane tsirari waɗanda za su zama masu bijirewa ba, amma ba za su taɓa yin tasiri a cikin al'umma ba. Amma duk lokacin da aka ce akwai zalunci daga ɓangaren shugabanci, to za a samu matsala. To rahama ta kauce kenan. To wannan sai zamanto wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga mutane. Wannan bishiyoyi sun shaida wannan. Wata rana bishiya fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya aka sauke zango, ya dan kwanta yana hutawa, sai bacci ya ɗauke shi har rana ta haska shi. Sai bishiyan ta nemi izinin Allah ta je ta yi wa manzon Allah inuwa sallallahu alaihi wasallam. Sabai suka ga bishiya ta cicciɓo tun daga jijiyoyinta ta zo ta tsaya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana farkawa sai sabai suka ba shi labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce musu innaha shajaratun ista'dhanat rabbaha, wannan bishiya ce ta nemi izinin ubangijinta, take neman ta yi wa manzon Allah inuwa kare zamanto ya shiga zafin rana. Wannan yake nuna ta san matsayinsa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozi da suka tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na gaskiya, wadda ya dace a ce mun san matsayinsa, mun san haƙƙinsa, kuma ba mu yi guluwi cikin haƙƙinsa ba. Kamar yadda wasu zaka ga sun yi guluwi cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗau haƙƙin Allah suna bashi. Wasu sun ɗauka manzon Allah yana iya ba da aihuwa ko ya ba da arziki ko ya ba da ruwan sama. Wannan manzon Allah bai yin wannan.
Haƙƙin Allah ne yin wannan. Don haka tsayawa a wurin haƙƙin Allah wannan wajibi ne, kuma tsaye da manzon Allah a iya haƙƙinsa, domin Allah shi ya fi son sa kuma shi ya aiko shi, amma sai ya nuna shi manzo ne kuma shi ba Allah ba ne, kuma ba abun abauta masa ba ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan yabonsa da za a yi, a yi shi bisa tsarin yadda magabata suka yabe shi, kuma a tsaya a inda ya ce a tsaya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizat waɗanda suke tabbatar da manzancinsa. Ya umarci bishiyoyi biyu sun haɗu, ya umarce su sun rabu. Misali, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaya yana so ya biya buƙata can jeji. Ya zagaya bayan bishiya sai ga kamar ba za ta tare shi yadda ya kamata ba. Sai ya hango wata bishiyan, sai ya je gun wata bishiyan ya ce mata ta taso ta haɗu da wannan bishiyan. Sai ta cicciɓo ta taso ta zo ta haɗu da wannan bishiyan, suka ba shi dama. Da ya gama biyan bukatan sai ya ce ta sake komawa inda da take, ta tashi kuma ta koma. Saboda haka amara shajaratain fajtama'ata wa amarahuma faftaraqata. Ya umarci bishiyoyi guda biyu sun haɗu kamar yadda ya umarce su suka rabu. To abin da duk muke so wannan ba wai muna tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye kawai mun koma ga hadisai ba, muna so mu tabbatar da ayoyin da Allah subhanahu wataala ya magana akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe mu auna mu ga irin rayuwar mu da yadda muke rayuwa a yau da kuma alaƙar mu da ayoyin a wannan lokaci waɗanda suka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali in muka ɗau misali na fatahu Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka yi fatahu Makka, aka buɗe Makka, ya zo da runduna wajen mutum 10,000 daga Madina. Lokacin da Abu Sufyan da sauran rundunan kafirai ba abin da za su iya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya zo saura shigowa Makka, ba su da wani abin da za su iya yi. Abu Sufyan ya zo ya musulunta da daddare, yana matsayin sarki a Makka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen Makka cewa zai shigo. Ɗakin Ka'aba a lokacin cike yake da gumaka. Kafirai maƙiya addinin Allah suna nan a cike da Makka. Waɗanda suka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka suna nan a cike a lokacin. Waɗanda suka kori sahabbansa suna nan. Waɗanda suka ci mutuncinsu suna nan. Waɗanda suka karya masa haƙwaransa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud suna nan wasunsu. Waɗanda suka tsaga kumatunsa jini ya zuba a yaƙin Uhud wasunsu suna nan. Danginsu suna nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ya zo lokacin da ya shigo Makka yake cewa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin, ya aminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wanda duk yake so ya shiga gidan Abu Sufyan shikenan ya aminta. A lokacin da su mutanen Makka ba su da wani makami, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da makami a wannan lokacin. Sahabbansa suna riƙe da makamai wadda waɗannan kafirai da suke Makka ba za su iya musu komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shela, wanda duk ya rufe ƙofar gidansa fa huwa amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake umarni da shela, wanda duk ya tafi masallaci fa huwa amin. Saboda haka suka rinka tafiya gindin Ka'aba, suka yi ta taruwa, wasu suka rufe gidajensu, wasu suka je gidan Abu Sufyan. Hikima ta da'awa, wasu malaman tarihi suka ce ya ce ne man da kala dara Abi Sufyan fa huwa amin, saboda a wancan lokacin Abu Sufyan ya musulunta, amma kafin ya musulunta abin da aka fi lura da shi yake da shi na ɗabi'a a matsayinsa na mai mulki, yana matuƙar son girmamawa, yana sha'awan wanda zai girmama shi. Kuma duk mai mulki haka ne, ko ba mai mulki ba ma ai ana son girmamawa, balle wanda Allah ya bashi mulki. To yana cikin wannan shine sai manzon Allah ya yi amfani da usulubi na hikima irin ta annabawa, kamar yadda wasu malaman tarihi suke faɗa. Don haka shi yasa sai ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, tare da cewa jiya Abu Sufyan din ya musulunta, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da darajar gidansa, sai ce wanda ya je gidan Abi Sufyan ma shi ma ya aminta. Wannan malaman tarihi wasu suka ce Abu Sufyan ya ji daɗin wannan abun har yake cewa ashe abun da ake faɗa akan Muhammad ba gaskiya ba.
Ashe mutumin kirki ne, matashi ne wanda ya san muhimmancin manya. Saboda haka wannan ya sa an ƙara fahimtansa. Sannan ya zo lokacin da zo aka taru a gindin Ka'aba, mahaifiyar Sufyan abuna Uthman, ba Uthman bin Affan ba, take cewa min banin Najjar bani Sa'ida, take cewa abuna mabudin ɗakin Ka'aba yana hannunta a lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa, tace ba za ta bar ba a matsayinta na kafira. Ɗanta ya ce dole sai ta bayar. Don haka ɗanta ya karɓo mabuɗi ɗin ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe, aka karya gumakan cikin ɗakin Ka'aba aka fi. Sannan ya dafa ɗakin Ka'aba. Ga manya-manyan kafirai waɗanda suka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka, suka masa tsangwama, suka cutar da shi, suka karya haƙwaransa, suka tsaga kumatunsa, suka fidda shi daga garinsa, suka kashe wasu daga cikin sahabbansa. Ga suna tsatsaye, ga sahabbai da makamai. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce su yanka wa'innan mutanen gaba ɗaya, za su yanka su, jira kawai suke aji umarninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin sai ya ce musu, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tsammani ya kamata in yi da ku a yau? Qalu khairan akhun karim wa ibnu akhin karim. Suka ce alkhairi, dan uwa mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Wannan ya sun nuna gazawansu da roƙo saboda tsammanin alkhairi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tsammanin rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, aqulu lakum mithla ma qala akhi Yusuf, la tathriba alaikum al-yawm, idhhabu fa antum tulaqa. Zan gaya muku irin abun da dan uwana Annabi Yusuf ya gaya wa ƴan uwansa bayan sun masa kuskure akan haƙƙinsa. Don haka idhhabu, ku yi ku tafi, fa antum tulaqa, na yafe muku duk abun da ya gabata. Wannan ke nuna sifa ta yafiya wadda take karanci a tsakanin al'ummar musulmai a yau. Wannan kuma ke tabbatar mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fadin Allah wannan magana ce ta gaskiya. Sannan wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana bisa ɗabi'u masu kyau. Wannan magana ce ta gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai koyi mai kyau kuke so ku yi, to ku bi shi. Wayannan ayoyi sun tabbata, mu kuma ga tarihi ya bayyana mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin bayan ya fito daga ɗakin Ka'aba ya rufe shi, ya ce ina Uthman, a bashi, ya bashi wannan mabuɗin, ya ce ka mairo mahaifiyarka. Babu wani daga cikin al'umma da zai ƙwace wannan mabuɗin daga hannunku sai azzalumi ila yawmil qiyamati. Har yau ɗin nan mabuɗin ɗakin Ka'aba yana cikin wannan kabila in Banu Sa'ida, Banu Najjar, a hannunsu yake. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana addinin musulunci addini ne na rahama da adalci da tausayi da yafiya. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haka abun yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nuna bambancin launin fata, kuma ba dan kabilancin kabila nuna kabilanci ba ne. Wannan kuma shine tsarin addinin musulunci. Ina so wa'inda ba musulmai ba su gane wannan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatan a kira sallah a gindin Ka'aba. Aka duba ga sahabbai, akwai Abbas babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abubakar aminin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa. Abbas ma sahabinsa. Akwai Abdullah ibn Abbas dan wan wato kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana dan babbansa ne. Sannan akwai Ali ibn Abi Talib, kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana dan babbansa ne. Duka wa'innan suna nan da makamantansu da manya-manyan sahabbai jajayen fata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Bilal, a kira Bilal, dan asalin ƙasar Ethiopia kuma bakar fata, shine mai kira wa manzon Allah sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hau saman Ka'aba ya kira sallah. Shine wanda ya taka Ka'aba da bakar fata, kafarsa bakar fata ce. Wannan ke nuna babu bambancin launin fata a cikin addinin musulunci. Addini ne wanda tabbatar da a jin kai da abunan sawasiya, wato abunan equality, amma ba gender equality da ake abunan magana ba. Kowa daidai yake da kowa, illa kawai taqwallah shi yake bambanta mutane. Wannan muna so hatta waɗanda ba musulmai ba su fahimci wannan, su fahimci menene addinin musulunci yake, sannan menene koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu bambancin launin fata. Wasu suna tunanin a Mandela Shi ya kawo magana apartheid is a crime against humanity. Wannan ba shine ba asalin addinin musulunci abin da yake kai kenan. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Bilal shine wanda ya hau saman Ka'aba da kafar bakin fata ya taka ta, ya fara cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Abin da muke so daga ƙarshe shine mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abun da Allah ya ba mu labari. Mu lura da wa'innan ayoyi a kullum, mu nemi fassaran su cikin sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya rayu da al'umma. Waɗanda ba musulmai ba su fahimci musulunci, su gane sakonsa, su gane wannan shine musulunci. Waɗanda suke musulmai su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san matsayinsa, kar su yi guluwi su wuce gona da iri cikin harkarsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu a bisa tsari na gaskiya, riko da littafin Allah da bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Ganin lokaci yayi za mu dakata a nan, sai lokaci na gaba. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن،